Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da kyar Rabi'a ta haɗiye abin da yake taso mata, sannan ta dubi Inna Maimuna da Gwaggo ta ce, "Shi kenan, ni zan wuce, idan ya tashi a yi masa gaisuwa." Inna Maimuna ta yi saurin cewa, "Bari a raka ki can wajen mahaifiyar mai rasuwar ki mata gaisuwa." Ita ma Rabi'a cikin dakiya ta ce, "Ai can na fara zuwa, Allah ƙara haƙuri." Daga haka ta fice daga falon kamar za ta kifa, don ji take idan ta ƙara minti ɗaya komai zai iya faruwa. Yadda ta ja motar ma a sukwane, da a ce da yawan jama'a a gurin sai ta jawo hankalinsu. Suri da ta ga fitowarta ita da oganta, tuni ya mata alama da ta bi bayanta. Ai kuwa cikin sauri ta ja motar da ya sai mata ta bi bayan Rabi'a. Bin su da kallo ya yi yana wata banzar dariya kafin ya dawo da kallonsa kan gidan. Ji yake tamkar ya shiga cikin gidan ya shaƙe Raihan. Sai dai kuma ba shi da wannan ikon. Saboda a komai na dukiyar Raihan ana buƙatar saka hannunta. Shi yasa yake bin komai a hankali, mataki kan mataki. Duk don ya samu burin shi ya cika, ya je can ya buɗe rayuwa sabuwa. A can falo kuma Hajiya Gwaggo ta dubi Inna Maimuna ta ce, "Amma na ga yarinyar nan kamar bata ji daɗin abin da aka yi mata ba." "Hmm," Inna Maimuna ta ce, "To ai mijinta ne ya yi mata, don haka ita da shi." Daga haka ita ma ta koma wajen su Hajiyar Agnes don ta tabbatar dai yanzu Rahim ya samu tsaro. A can ɓangaren Abba da Rabi kuwa, zuba wa juna ido suka yi shi da Abba Yahaya da ya zago wajen don amsa waya. Zuciyar shi kuwa har wani ɗillin-ɗillin take. Fatan shi dai a ce Yahaya bai ji abin da yake faɗa ba. To fatan nashi ya karɓu. Don kuwa Abba Yahaya nuna masa ya yi bai ji komai ba. Sai ma ce masa da ya yi, "Kai ma wayar ka zago ka yi?" "I, i." Cikin ɗan in'ina ya faɗa, alamun rashin gaskiya duk sun bayyana a tare da shi. Murmushi Abba Yahaya ya yi sannan ya ce, "Ai ka san idan ana hayaniya ko waya ba ta yiwuwa. Don ma Allah ya sa daga yau an gama zama, sai kuma 7. Shi ma addu'a za a yi a masallaci. Allah dai ya ji ƙansa da rahama, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen." Da sauri Abba Rabi'a ya kama da "Amin ya Allah, amin ya Allah." Cikin sauri ya bar gurin, jikin shi har rawa yake yi. Da kallon mamaki Abba Yahaya ya bi shi yana jinjina halin ɗan Adam. Wato dai shi mutum duk inda ka gan shi kalle shi kawai. Sanin zuciyar mutum sai Allah. Allah dai ya raba mu da sharrin zuciya. Ka tsare imaninmu da hangenmu. Daga haka ya bar wajen. Dan ya ma manta amsa waya ya zo yi wajen. Haidar a hankali yake buɗe idanunsa da suka kumbura suka yi wani irin taruwar jini. Bakin shi kuwa ko buɗuwa baya yi saboda tsananin kumburin da ya yi. Jikin shi kuwa gaba ɗaya shatin bulala ne da kwantaccen jini. Kai duk wanda ya san Haidar Ringim idan ya gan shi a yanzun da wuya ya gane shi. Duk da ya buɗe idon ma dai duhun yake gani. Dan ya saba da duhun saboda tun ranar da aka kawo shi gurin bai ga kowa ba sai dai duka da yake ji ta ko'ina da naushin shi. Baya jin muryar kowa, abinci kuwa a duhu ake tsayawa a bashi. Shi ma don kar ya mutu ne saboda ba mutuwar tasa ake buƙata a yanzu ba. Allah ne ya san manufarsa da bai sa Rabi'a ta yatsare ta samu mummunan rauni ko rasa ranta ba. Saboda irin tuƙin da ta yi ya kawo ta gida. Ko Suri da ke bin bayanta cike take da fargaba, gani take yi kafin su ƙarasa mai afkuwa ta afku. Sai dai cikin hukuncin Allah ta zo gidan ba tare da ko bugawa wani mota ta yi ba. Shigowa gidan ma bai sa ta ta nutsu ba, haka nan ta aje motar a waskace ta fice ba tare da ta ɗauko wayarta ba. Shukura da ke ƙoƙarin shiga ɓangaren kakarsu ta tsaya tana duban ta cike da mamaki. Sai dai ganin yadda Rabin ta yi kamar ba ta ganta ba ya sa ta taɓa baki ta yi shigewarta. Suri kuwa tana can tun gate ɗin farko security sun hana ta shigowa da mota. Barin nata ma da suka yi don sun san tare da Rabin ne. Ai ko kafin ta shigo ko ƙurar Rabi ba ta gani ba.
Hakan ya sa ta yi azamar bin ta can sashinta. Shukura tana kawai Inna Wuro saƙonta ta koma ɓangaren su. Tana shiga ta samu Ammi a kicin kamar yadda ta bar ta. Duban ta Ammin ta tana ci gaba da kwaɓa fulawar da za ta yi fankaso. Ta ce, ya na ga har kin dawo? Na san dai ba dawowa kika yi don taya ni ba. Ɗan tura baki Shukura da bata wuce sa'ar Raihan ba ta yi, sannan ta ce, wallahi Amma, gaba ɗaya ban ji daɗin wannan auren na Yaya da Anty Rabi'a ba. Saboda ba ta da hali. Kin san ɓoye halayyarta take yi a nan, amma wallahi sam ba ta da kamun kai. Ba shiri Ammi ta bar abin da take yi ta juya tana kallon Shukura cike da tuhuma kafin ta ce, Shukura, ina kika samo wannan halin? Me ruwanki da abin da bai shafe ki ba? Bana son irin wannan abin da kika yi, babu kyau. Tunda ba taɓa gani kika yi ba. Wallahi am. Kallon da Ammin ta yi mata ne ya sa ta maida bakinta ta rufe tare da haɗiye yawunta. Sumsum ta fice daga kicin ɗin, amma dai bata ji daɗin yadda Ammin ta ƙi fahimtar ta ba. Haidar ci gaba ya da kallon gurin, ko da dai baya ganin komai sai tsananin duhu. Wajen saƙon 20 da farkawarsa ya ji alamun shigowa. Shi fa ko inda ƙofar take ba a bashi damar sani ba. Bai san ta inda aka shigo da shi ba bare ta inda zai fita. Alamun aje kujera da zama duk a lokaci ɗaya ya ji dab da shi. Har hakan ya sa shi shaƙar ƙamshin da ke tare da mutumin. Saukar murya kawai ya ji cikin isa da taƙama yana cewa, mun zo lokacin da za ka iya magana. A tunanina wahalar da ka sha ba za ta bari ka yi min gaddama ba. Ina ainihin flash ɗin da kake da shi akan duk binciken da kuka yi kai da Triple White Rose? Sannan kuma ina so ka gaya min waye Triple White Rose. Wannan kawai za ka yi min na bar ka ka fita da ranka. Wani irin murmushi da ke fita da ƙyar Haidar ya yi kafin ya tofar da miyan bakinsa da ya san jini ne. A hankali ya buɗe bakin shi. Bai kula da zugin da fuskarsa da duk wani abu da ke fuskarsa ke masa ba, ya ce, au, dama kai ne ka sa a ƙwamuso ni? To bari ka ji na gaya maka. Duk abin da za ka yi min ba zan taɓa baka flash ɗin nan ko gaya maka inda yake ba. Sannan a bakina ba za ka ji ko wane ne Triple White Rose ba. Da kake maganar kashe ni, to ai na san cewa ko da na faɗa maka ba za ka ƙyale ni ba, domin ba ɗabi'ar ka ce wannan ba. Nama bai taɓa shiga hannunka ba tare da ka cinye shi ba. Bai gama kai aya ba ya ji wani irin ɓarin makauniya wanda har sai da jini ya tsartuwa daga hanci da bakinsa. Duk da haka bai yi shiru ba, cikin jan numfashin wahala ya ce, idan kana da iko ka je tsafinka da tsohuwar mashirikarku ta bayyana maka abin da baka sani ba. Wani irin naushi aka kuma kai masa ta gefen cikinsa wanda har sai da ya saki ƙarar azaba. Mutumin bai ce komai ba har sai da ya kai hanyar fita daga akurkin ɗakin, sannan ya ce, tabbas ka faɗi gaskiya. Babu wanda ya taɓa shigowa gonata ya fita da ransa. Da haka kai ma ba za ka fita ba sai dai gawarka. Amma ina tabbatar maka da cewa sai ka faɗi duk abin da nake son ji daga gare ka. Sannan ka yi wulaƙantacciyar mutuwa. Ƙarya kake. Kai ne za ka yi wulaƙantacciyar mutuwa, mugu, tsohon mushriki, mayaudari, azzalumi. Ko ban faɗa ba ƙarshenka ba zai yi kyau ba. Haidar ya faɗa yana fitar da maganganun da ƙyar cikin azaba. Well done, jarumi. Shi ma ɗaya jarumin naka yana nan tafe, don na san mace ba za ta zama ita ce Triple White Rose ba. Kafin ka bankaɗo su, su za su fara bankaɗo ka. Cak mutumin ya tsaya daga shirin fita da yake yi. Dariya ya tare da cewa, kaga tun kafin a je ko'ina ka fara bani satar amsa, ashe ma ba mutum ɗaya ba ne. Ba mutum ɗaya ba ne, amma ka sani cewa duk cikinsu babu wanda za ka iya kamawa, su ɗin kama su ba abu ne mai sauƙi ba. Da alamu dai maganganun Haidar sun soki mutumin, don bai kuma cewa komai ba ya fice daga duhuwar ɗakin. Suri na shiga ta yi saurin fitowa da guzurin kayan mayen da ta taho wa Rubu su. Miƙa mata kawai ta yi. Da sauri Rubu ta karɓa ta buɗe ta afa. Don yanzu abin ya fara shiga kanta, ta fara jin daɗin sabuwar halayyarta. Lumshe idanunta ta fara yi don har yanzu ba su yi mata shigar da za su kasa sa ta maye ba. Da sauri Rubu ta taimaka mata ta shigar da ita ɗaki, sannan ta juyo ta fita. Ta rufe mata gidan, fuskar ta ɗauke da murmushin nasarar da take tunkaro ta.
Abban Rabi'a da bai sami yadda yake so ba, sanin lokacin dawowar su Khalil dole ya haƙura don kar ya sa wa zuciyar ɗan uwan shi zargin wani abu. Sai dai ya koma ta ɓangaren securities ɗin da ya kawo wa Wazir don ya bincika masa ya kuma sa masa ido akan duk wata waya da Wazir ɗin zai yi daga yau ɗin nan. Har yanzu Mama Murja ta kasa sakewa, gani take kamar za a kuma cewa wani daga cikin yaranta ya mutu. Shi yasa take a firgice. Gwaggon da ce da yayarta Lantana suke tare da ita. Ita ma dai Momi Hanna ba ta cikin nutsuwa, kullum cikin taraddadi take da tsananin fargaba da tsoron halin da za ta tsinci kanta a ciki. Sosai Inna Maimuna ta ji zuciyarta ta kasa yardar mata da Hajiya Gwaggo. To amma idan bata yarda da ita ba, me take nufi da hakan? Tabbas akwai sirrin da ake ɓoyewa a cikin gidan, don ta ga gaba ɗaya jama'ar gidan ba su da nutsuwa. Wazir tun da ya fita ofis ya wuce ya gabatar da wasu muhimman ayyuka. Cikin awa ɗaya ya fice ya nufi gidansa da yake kai Raihan. Yana zuwa ƙofar gidan ya samu securities ɗinsa a wajen. Cikin ɓoye mamakinsa ya dube shi kafin a hankali ya buɗe baki ya ce, "Lafiya dai?" Sosa kansa ya shiga ya cikin ɗan dabircewa ya ce, "Oga ya ce mu daina bari kana yawo kaɗai saboda akwai risk a cikin hakan." Ɗan zuba mishi ido Wazir ya yi sannan ya gyaɗa kan cikin yanayin shi na basarwa ya ce, "Okay, za ku hana min mutuwa ko kuma faruwar abin da ya so zai faru da ni ko?" Wani iri security ya yi duk sai ya dabirce, kana kallon sa za ka san cewa akwai rashin gaskiya tare da shi. Murmushin gefen baki Wazir ya yi kafin ya ɗan motsa motar kamar zai wuce, sai kuma ya tsaya. Ba tare da ya dube shi ba ya ce, "Na baka hutun sati guda saboda ina son privacy, ba na son damuwa." Daga haka ya wuce cikin gidan. Saƙalo security ya yi, duk sai ya ji tsoron Wazir ɗin ya ƙaru a ransa. Shi kan dama sai da ya ce ba zai iya wannan aikin ba don babu wanda bai san halin Wazir ba. Ya san duk ranar da ya same shi da rashin gaskiya sai ya gaya wa 'yan garinsu. Yana shiga ɗakinsa ya wuce kai tsaye ya faɗa toilet ya sakarwa kansa shaya. Sai da ruwa ya zuba a jikin shi na kusan mintuna 10 kafin ya yi wanka ya tsaftace komai nashi ya fito. Yana jin jikin shi na sakewa. Zama yana ɗan furzar da iskar bakin shi yana ɗan taune lips ɗinsa duk a lokaci guda. Saboda yadda yake ji Raihan na yawo a cikin jinin shi. Tamkar wani mace haka ya shirya kansa kafin ya ɗan haɗa kofi ya sha. Bai nemi cin komai ba ya kwanta ya shige bargonsa da yake ta ƙamshin Raihan. Janyo wayar shi ya buga video call saboda yadda yake jin buƙatar ganinta na hawansa kamar wani ƙaramin yaro da ke neman uwan shi don ta ciyar da shi. A daidai lokacin Raihan ɗin ta kwanta bayan gama shirinta na bacci. Ta kashe fitila kenan wayarta ta hau karkarwa. A daidai lokacin da kowa ke ƙoƙarin kwantar da haƙarƙarin shi don ya huta, su kuma lokacin ne kasuwancinsu ya buɗe. Lissafi suke akan Haidar da kuma babban kamunsu na gaba, wanda suke fata daga kan shi komai ya kawo ƙarshe. Za su buɗe sabuwar rayuwar jin daɗi. A hankali ta ɗaga wayar tare da kaiwa kunne kafin cikin kasalar da ke tare da ita ta yi sallama. Cikin sanyin muryarta da ta kuma kashe masa jiki. Lumshe idanunsa ya kafin ya ce, "Raihan, baki bacci ba?" Wani irin abu ta ji har zuwa tafin ƙafafunta. Har wani rintse ido ta yi tare da ƙanƙame jikinta. Tabbas sunan da ya kira ta da shi da yadda ya faɗi ɗin ba ƙaramin tasiri ya yi a tare da ita ba. "Ki kwanta ki yi bacci ki yi addu'a, kin ji?" Ya faɗa cikin wani murya kamar mai raɗa. Jinjina kai kawai ta yi tare da zame wayar daga kunnenta. Tana jin wani sanyi na ratsa ta wanda ba ta ji shi ba sai yanzu. Yadda jikinta ya yi ya sa ta kamar ciwo gaɓoɓinta suke. Sauka ta yi daga gadon tare da ficewa daga ɗakin. Yanzu sam ba ta da matsalar yawo a ɓangaren su, bare ma a wannan lokacin da ta san cewa iya su kaɗai ne a cikin gidan. Ɗakin Hajiyar Agadas ta nufa don ta karɓo man zafi tunda ta san ita ma tana amfani. Har za ta murɗe ƙofar ɗakin ta ji kamar motsi a kicin. Har za ta share sai kuma ta ji kamar magana ake ƙasa-ƙasa. Hakan ya sa ta fasa shiga ɗakin Hajiyar Agadas ɗin, ta dumfari hanyar shiga kicin ɗin. Rubu kuwa yau ba ta yi dogon bacci ba. Cikin dare ta farka ta haɗa sallolin da ake binta, ta yi su cikin hanzari da rashin nutsuwa. Tana idarwa ta janyo wayarta ta danna kiran Suri. Kamar jira take kira ɗaya ta ɗaga tare da cewa, "Ya dai ƙawata, kin wartsake?" "Na wartsake daga bacci amma zuciyata ba ta da ranar wartsakewa. Sai ranar da na tabbatar da cewa na gama da Raihan. Na kassara rayuwarta, shi kenan sai na samu nutsuwa."
Suri ta yi dariya kafin ta ce, hakan za ta faru ƙawata. Ke dai ki ci gaba da yin abin da ya kamata. Kuma ki tabbatar kin yi komai cikin nutsuwa yadda ba za mu samu wata matsala ba. Suri, ba zan iya bari na kai sati ɗaya ban watsa rayuwar Rahim ba. Wallahi ba zan iya ba, goben nan zan watsa labarai da jaridu na fallasa rayuwarta tare da ƙagen da har abada ba za ta taɓa mantawa ba. Duniya ma ba za ta manta ba. Shi ya sa ma na kira ki saboda kar ki ce ban sanar da ke ba. Ajiyar zuciya Suri ta tana jin zuciyarta na yadda da hakan. Ita ma gara ai komai a wuce gurin, don haka kawai ta ce, shi kenan Ruby. Amma ina ƙara jaddada miki akan ki yi taka tsantsan. Kar ki bari a gano ki. Idan kika bar hanyar da Wazir zai san cewa ke kika yi abin nan, to fa biyu babu zaki, don wallahi sai ya rabu da ke tare da horon da baki taɓa zato ko tsammani ba. Na sani Suri. Jiya na ga hakan. Na tabbatar da cewa Wazir zai iya yin komai akan Raihan. Na ga wani irin so mai zafi wanda ban taɓa gani ba, ban kuma taɓa ji ba, don na san shi kansa bai san irin son da yake mata ba. Shi yasa na ji ba zan iya haƙuri ba Suri. Shi kenan Ruby, kin yi daidai. Ina miki fatan nasara. Daga haka suka yanke. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.